A nan kuma Peter Obi ya ɗauki Kwankwaso a matsayin mataimakinsa, kuma ya ce ba zai mai da shi safa taya ba. 'Yan arewa ga dama ku ɗauka ku ga aiki, ya ce.
Allah sarki, wai za a damfari mai damfara.
Ban gane za a damfari mai damfara ba.
Yawa ana walawala a kasuwa, aka kirawo, aka ga wani ya sha riga ba san aikinsa kenan ba, shi ma damfara. Aka ce zo ka sa kwabo a ₦10. Ya ce uwa ka ce za ta sa kwabo a ₦10, da haka ne kuɗi ni ma kwakwala nake ina karɓa na wasu, sai dai ka karɓa na wasu. Eh, ai ka ji fita wani wani ba haushe wayo, ai daga nan ba za ka zama safaya ta ba Kwankwaso da yabo mutanen ka ka bashi. Ai ƙarya ce, zancen banza ne, baka ji bayanansa da baya ba ne.
Alhaji Garba, idan mutum ya je wurin aski da hula ƙarfe ya za a yi?
An sai a cire hular karfen a cashe shi ba tukun sannan ya mai askin, tunda da iskanci ya zo. Ai shi ma ai an ka lura a bayaninsa da baya cewa yi sau ɗaya zan yi shugaban ƙasa, daga nan zan bai kowa yi.
To amma bai kamata mai bacci ya ji tsoron mafarki ba.
Ina ruwan ɗan arewa ma da wannan takara, ina ruwan mu da wannan takara. Ƙaryar banza, mu muna ganin zahiri za mu zaɓi badali ne Kabiru.
Gwamnan Kano naka Abba ya ce a yi masa tafi.
Abba gida gida mun
Wai alƙawarin da ya ɗauka cikin 190 ya kammala, kai ka yarda?
Ai laifukan da iya baya ma ba shi yayi ba, sa shi aka yi, aka ce ko ka rusa ko mu barka, ya haƙura ya je ya rusa. Ai wannan alhakin ne, Allah ya saka Abba gida gida. Duk wanda bai ga daidai ba ya ga yawa Allah bukatunsa. Najeriya a gun Allah take, Najeriya a hannun Allah.
Garba Kore ya ce yadda ake ci gaba da gasa tsarkiyar hayaniya da kada tambarin gogen gaganiya a cikin jam'iyyun adawa a Najeriya, ya nuna ƙararrar jam'iyyar APC ita ce kaɗai wadda iska ba ta iya girgizawa a wannan lamari. Da haka ya ce akwai buƙatar 'yan ƙasa a ƙara ɗamara sannan a yi harama, domin dai APC ita ce ke kan nasara.
Na ga jarida tana magana akan gwamnonin Najeriya sun haɗa kai gaba ɗaya, sun ce sun gode wa Allah, sun gode wa shugaban ƙasa wajen kuɗaɗen da ake tura musu, kuma suna yi wa mutanen Najeriya albishir dukkan wani ƙaramin ma'aikaci zai koma 100,000 ko 120 maimakon 70,000 a baya. Su ma sun ce da kansu za su ƙara. To kaga wannan ai abin arziki ne, abin godiya ne. Mun gode wa wannan gwamnoni, Allah ya cika muku borinku. Allah ya sa abin da kuka yi niyya na alkhairi ya tabbata. Wannan ita take ake kira adalci. A kyautata ma'aikata tunda shugaban ƙasa ya wadata ku. Komai kuka buƙata yana baku.
Alhaji Garba, ya sunan mai noma da girba yabanya?
Ai duk noman duniya sai an girba yabanya. In da ka noma samu noma ba ragai ai ba noma. Kowane irin noma ne sai an noma sannan an yi ragai, sannan amfani zai samu dama wanda zai girma ya girma ya kawo amfani. Ai in ba ragai gona ciyawa ce Kabiru. Duk gonar da ba ragai ciyawa ce.
Amma abin da ke bada mamaki, kana kallon wannan shine tsarin da 'yan Najeriya ke muradi, maimakon ku rage fetur sai a ce a ƙara kuɗin albashi.
To da su shiru ba su ki hana su ki karawa. Su ba da kansu suka ce za su yi wa kansu adalci, su kyautata ma'aikatan Najeriya. Wannan albashin nan bai huce 70,000 ba ƙaramin mataki, za su mai da shi 100,000. Allah ya saka musu da alkhairi. Mu abin da muke roƙon Allah ya ba su ikon cika wannan alkawari da suka ɗauka. Ai taruwa suka yi mutum gaba ɗaya ko?
To amma Alhaji Garba, ai Bahaushe ya magana.
To.
Wanda ya ɓoye toka a ɗaki kada ya mamakin tari idan iska ta tashi.
To ai toka ba ta kai barkono, mutum nawa ne da buhun barkono a ɗaki, mutum nawa ne? Ga ina. Mai aje barkono bai yi tari ba sai mai toka ne zai yi tari a gaya ma ana tambaya. Ai kaga kyakkyawan labari, kyakkyawar amsa. Mu abin da muke roƙo Allah ya yarda. Allah ka yarda.
Kana ganin ramin da ɓera haka tsakiyar dare shine maciji ke bawa da safe?
To shi yana ramin kansa ne maciji? Ba ko ba yake nema ba kawai da ya gani shiga ciki ko ma me a ciki je su gauraya? Ai ba ka san tsohon banza irin maciji ba.
Wato da alama dai gwamnonin na Alhaji Garba sun ci sun ƙoshi sun yi nat.
A'a, ko ma mene sun gode Allah tunda suka ce sun wadata za su wadata ma'aikatansu. Ka gane maganar nan fa. Suka ce mai girma shugaban ƙasa ya wadata mu. To mu ma ya kamata mu ƙara fifita ma'aikata dama. Su samu dama tafi da da. Yadda muka fi gwamnonin baya samu, to ma'aikatan mu su fi na baya samu. Me ai adalci ne wannan Kabiru, adalci ne. Shine amfanin aya haɗa haɗa kai din gaba ɗaya. Wannan shine nasarar Kabiru.
Alhaji Garba, mai ɗaukar fitila da rana me yake nufi ko me yake nema?
So yake a gan shi ko kuma a nuna shi. Ai ka san ka rasa abin da za ka yi a saurare ka, ka ji abin da Bahaushe ya ce ba ne?
Eh.
Wai in kana so a buga ka a jarida ka samu tsoho kai ma duka? Ai haka mutane suka ce ko?
Ai na baba.
Ai neman suna ba shi da wuya. Ka san neman suna na gari ne yake da wahala amma ba na banza ba. Yanzu a buga ka a jarida. Eh, to saboda haka an ga mutum da fitila da rana so yake a gan shi a fada.
Ka san dalilin faɗin haka?
A'a, ban sani ba.
Tsohon sakataren gwamnatin tarayya Babachir Lawal Mai Ciyawa ya fice daga ADC saboda abin da ya kira nasara Atiku magudi ce, ya ce kuma yana da kabilanci a tsarinsa. Kwara Tinubu ya fi shi adalci da iya mulki.
Allah sarki, Bahaushe ya wata kalma ya ce kada Allah ya kawo ranar yabo.
Eh.
To ka ji wai Babachir ne yau ya ce gwara Tinubu da Atiku. To shi da nufin da ya tafi takarar gurin sa Atiku ji yake shine takarar shugaban ƙasar za a ba shi.
Ba Atiku ba? To wannan magana ai sai ka ce faɗa ne na gida, ka bar su da abin su. Ka san faɗan gida wawa da yake shiga. Adamawa ce da Adamawa. Amma dai in dai zaka ɗauke ciyawar masu gudun hijira kuɗin gyaran ciyawa, to kai yanzu wace gaskiya ce da kai da zaka ce Atiku bai da gaskiya?
Amma kai ma ka yi murna, aka ce idan mage ta bera alkawari akwai yunwa a bayan maganar, a lura.
Haka aka ce? Da yunwa a bayan maganar?
A akwai yunwa a bayan maganar.
To sai a jira nan ƙoshi sai a gyara. Amma dai ka san mu dai wannan babacir ɗin. A in ma zai zagi Atiku so 100, mu ba za mu bashi amana ba. Amana ciyawa ba da aka bashi a baya ci yayi. Ba ruwan mu da wannan zance. Mutane ku daina wani rabe-rabe. Gano a yi babu jam'iyyun duk babu. Babu ADC ba NDC din yake rara gefe. Ai wayo ne da ɗan Najeriya. A ba za a mutu da shi ba. Kamar suka yi ku je ku mutu tare. Ba cewa kuka ko a mutu ko a rai ba, ku zo ku mutu tare. Ina ruwan wani?
Amma kai kake kallon tasirin maganar tasa?
Amma gaskiya ya faɗa wannan shi ya sani, ai ni na zan heda ne akan haka. Amma da ya kaga ina kallon Atiku na zaɓi Tinubu ko? Ni
To amma ya aka makaho aka ce ya iya harbi da ɗan uwa yana harbo tsuntsaye, me ya faru?
Kukan tsuntsun yake saita. Ai in baka gani kana ji. In ya zata kukan tsuntsun ya rusa masa duka kawai sai ya faɗo ba yawan nan abin zafi a ciki.
Ai ko 'yan Najeriya sun ce nasarar APC sai dai harbin makaho.
Ai Allah ne zai bata, tunda Allah ne zai bayar ko kaga wanda ya ga dama zai bai. Duk mutane su gama hasada su. Eh, mu dai muna nan Tinubu za mu zaɓa, masu ƙaunar mu ma Tinubu za su zaɓa. Najeriya sai
To da yake ma kana maganar zaɓen Tinubu, ministan tsaron Najeriya da Bello Matawalle Maradun ya magana.
To.
Ya ce abin da shugaba Tinubu 'yan arewa za su yi masa sakayya da ruwan ƙuri'a.
Shi ma wannan ya faɗi magana ta gaskiya. Ka san ai a can ana neman shaidar mutane a tambayi makotansu ko? Yanzu ka ga ministoci su ne makotan shugaban ƙasa da sanatoci da 'yan majalisa da gwamnoni, su za su ba da labarin shugaban ƙasar nan yana iya ƙoƙarinsa, mu kuma sai mu yadda ko?
Gaskiya ne.
Kaga koran nan da muka ɗauko magana Abdulaziz Yari muka jinjina, muka ce bawan Allah nan iya ƙarfinsa yake taimakon 'yan Zamfara, shi yana ƙaunar 'yan Zamfara ko baya wasa. Har ma arewa ta shaida. To kaga yanzu shi Matawalle da ya zo da wannan magana, sai mu son barka mu tafa masa dan ya faɗi gaskiya.
Amma kana kallon 'yan arewa za su yi ruwan ƙuri'a kuma?
Ai su ne ma za su zaɓi Tinubu da ikon Allah. 'Yan arewan nan ba kashi kashi bane ne? A'a, kaga fa yanzu Jonathan takara yake yi, Atiku takara yake yi, Peter Obi takara yake yi, Jonathan Tinubu takara yake yi. Kaga ai zubawa za a yi kowa ya ɗebi nasa ya kai gida.
Kowa amma Alhaji Garba, an ce wanda ya ari ido baya ganin nesa a yi.
Ba ganin nesa, in ka ari ido ba za ka ganin sa ba?
A ba ka ganin nesa, ai ba idon ka bane, da aro ne.
A to wannan ai mai aron ido ne ya san haka, ni ba da ilimi a nan. Mutum ya aro ido shi ya san haka, tun da aro wai ni na taɓa aron ido ne Kabiru ya mace Allah ya sauwaƙe, Allah ka mu da idon mu.
Ya da fa wannan zance mai daɗi ya kai ku ya baro ku a inuwa.
Ina zai kai mu?
Ga ba an ce bakar inuwa kuma rana da ke.
Ai ba ma wani zance mai daɗi. Najeriya ce mun ce addu'a muke Allah ya mana abin da muka kasa, ko ba haka muka faɗa ba? Ai mu jam'iyyar APC ba ma fariya, kuma ba ma cewa dole mun iya, ba kuma cewa mun fi kowa. Allah muka ce, Allah ka gyara mana Najeriya, abin da yake damun mu, Allah ka yi mana maganinsa.
Amma Alhaji Garba, ai an ce ƙaho baya sa saniya tafi ƙarfin noma.
Oh, ai wani sa'in ma in yunwa ta yunwa, kahon ma nauyi yake mata saniyar. Dan ba za ta gaya maka ba ne Kabiru. A to ba da kahon ake danne ta aka fashi a kara dada mata wuka ba Kabiru. To wani sa'in ma kahon, ai kahon ma wani sa'in fallasa ne a gon saniya. Mu ka gani in kuma kahon ake nema ya san ne ki. Abin da muka yarda da shi mu, Allah ka taimaki Najeriya. Allah ka taimaki
To ma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu.
Tinubu
ya amince da baza jami'an tsaron daji wato Forest Guard guda 1000 a jihar Oyo domin inganta tsaro.
Wannan sababbin ma'aikata da aka ɗauka wanda kai ma kake cewa ba da gaske ba ne ko?
A'a, ba ni na faɗa ba.
To so nawa kuma ai ana jin mu da kai, ai kowa yana jin mu. Na ce maka kai addu'a Allah ya tabbatar, kace sai ka gani wai kwanja ka ke wai ido na ido haka kace haka kace duk wanda zagaye zagaye.
Amma Alhaji Garba, wanda ya sha ruwa da baki biyu, kishin ruwa ta fallasa shi da sannu.
To yau ba gashi kiruwa ta fallasa ka ba kai da kai baki biyun kaka kiruwa ta tona ma a shiri ai. Yanzu kaga wannan ko ba komai yanzu kai kake ba da labari Tinubu ya tura wannan dakarai da aka ɗiba wannan mai girma Malam Nuhu ba da ya tsaya aka yi musu training duk jihohin Najeriya. Yadda ka gansu a Enugu ko wata zaka gansu a Kaduna, zaka gansu a Zamfara. Ai muna nan da su gari gari. Mun ɗauke su da yawa kuma aikin nan horo aka ba su su aikin nan. Za a danna su kowane irin daji a Najeriya. Ai can soma aka yi. Mun gode Allah, mun gode Tinubu. Allah ka tsare mana Najeriya ya Ubangiji.
A nan kuma Peter Obi ya ɗauki Kwankwaso a matsayin mataimakinsa kuma ya ce ba zai mai da shi safa taya ba. 'Yan arewa ga dama ku ɗauka ku ga aiki ya ce.
Allah sarki, wai za a damfari mai damfara.
Ban gane za a damfari mai damfara ba.
Yawwa, ana walawala a kasuwa, aka kirawo, aka ga wani ya sha riga, ba san aikinsa kenan ba, shi ma damfara. Aka ce zo ka sa kwabo a ₦10. Ya ce uwa ka ce za ta sa kwabo a ₦10, da haka ne kuɗi ni ma kwakwala nake ina karɓa na wasu, sai dai ka karɓa na wasu. Eh, ai ka ji fita wani wani ba haushe wayo, ai daga nan ba za ka zama safaya ta ba Kwankwaso da yabo mutanen ka ka bashi. Ai ƙarya ce, zancen banza ne, baka ji bayanansa na baya ba ne?
Alhaji Garba, idan mutum ya je wurin aski da hula ƙarfe, ya za a yi?
Ai sai a cire hular karfan a cashe shi ma tukun, sannan ya mai askin, tunda da iskanci ya zo. Ai shi ma ai an ka lura a bayaninsa na baya cewa yi sau ɗaya zan yi shugaban ƙasa, daga nan zan bai kowa yi.
To amma bai kamata mai bacci ya ji tsoron mafarki ba.
Ina ruwan ɗan arewa ma da wannan takara, ina ruwan mu da wannan takara? Ƙaryar banza, mu muna ganin zahiri za mu zaɓi badali ne, Kabiru.
Gwamnan Kano naka Abba ya ce a yi masa tafi.
Abba gida gida mun
Wai alƙawarin da ya ɗauka cikin 190 ya kammala, kai ka yadda?
Ai laifukan da iya baya ma ba shi yayi ba, sa shi aka yi, aka ce ko ka rusa ko mu barka, ya haƙura ya je rusa. Ai wannan alhakin ne, Allah ya saka Abba gida gida. Duk wanda bai ga daidai ba ya ga yawa Allah bukatunsa. Najeriya a gun Allah take, Najeriya a hannun Allah take.
Ya yi dai alƙawarin isa da wuri kuma ya iso a jiya.
Eh, kaga zance yana nan ai da sannu za a kwalce buhu. Ai an kai ga dila ta zo daga ƙasar waje, akwai kaya a ciki, Kabiru.
Kai na baba, kai na baba.
In a hankali kana bi har gajeren wando sai ka samu. Ai duniya haka take, ba ruwan Allah. Duk abin da kai
To Kwankwaso da ya magana ya ce Ganduje yaronsa ne, duk da dai baba Ganduje ya mai da raddi mai zafi.
Ai wannan faɗa ne na dangi, in ka sa baki ma shirme za ka yi ba su. Ai waye wan waye ƙaramin mu mun sani a cikin maye.
Ko da wannan magana ku tasu ne ake cewa ku tasu babu mai raba ku.
A'a, su tasu bayan Allah dai, su shirye dai, su gyaru, su gyaru dai. Eh, su gyaru bayan Allah, ku gyaru. Allah ka shirya mana jama'ar annabi Muhammadu.
Wato Kwankwaso dai ya zo ƙarshe, ya zo gargada.
Wannan Allah ne ya sani, amma dai hanyar da ya kama tasa gangara ce, mu kuma muna nan a tsakiya, ba hawa ba rami.
To ba ka tsammanin yana tare da waigi na baba?
To waigi ba shi kenan ba, kaga abu biyu kenan maimakon ɗaya. Jakan zai riƙe ko waigin? Ai daman ka ɗora kanka kaya an kai hawa ko gangara, ka ja kanka aiki, ba ruwan wani, kowa ya ɗebo da zafi bakinsa, Kabiru. Najeriya sai Tinubu.